Dr. Sajid, kashi na biyu, Lagos. Cikin ofis ɗin babba ne sosai, da alama mamallakin ofis ɗin yana da girma sosai. Tag ɗin da ke kan office table ɗin an rubuta CEO Madam Bridget N. Aliyu a jiki. Tun daga takalmin ƙafarta zuwa gwaggwaron da ke kanta, ka san babbar mace ce, balle kuma ɗan kunne da sarƙan gold da ta saka. Matar ta nutsu sosai wajen yi wa wasu mutane biyu sanye cikin baƙin suit bayani. Sun kai minti 10 kafin daga ƙarshe suka tashi. Miƙa musu hannu ta yi suka gaisa kafin suka bar ofis ɗin. Wani dariyar mugunta ta yi kafin ta ce, "Na fi ƙarfinka, Dr. Sajid. Na riga na winning case ɗin nan, an gama. Kuma bayan mun gama da court, sai na dealing da kai, gaba ba za ka sake shiga gonata ba." Ta haɗe rai sannan ta zauna ta ci gaba da latsa kwamfuta. Tun da ta idar da sallar asuba, ta shafa fresh aloe vera gel a fuskarta. Da shi ta yi duk wani aiki da za ta yi kafin ta zo ta yi wanka. Bayan ta fito daga wanka, ta ɗauki man da take shafawa wadda ita da kanta ta haɗa ta. Pure coconut oil ne da olive oil sai sesame seed oil. Ta shafe jikinta da shi, ba ta yi wani kwalliya ba, powder kawai ta shafa sai kwalli. Uniform ɗinta da ke shimfiɗe a kan gado ta ɗauko ta saka. Riga ce fara da wando maroon color, sai ƙaramar farin hijab. Saboda yadda mutane ke sa mata ido a hotel ɗin, ya sa ta maida riganta dogo iya gwiwa. Ita kanta ta san Allah ya bata shape mai kyau. Tun tana JSS 3 mutane ke sa ido akan hips ɗinta. Bata saka hijab ɗin ba sai farar hula da ta saka a kanta da ya sha ƙananun kitso shukun Ibra. Kai tsaye dining ta isa, ta ga uncle yana karanta jarida, har ƙasa ta tsugunna ta ce, "Ẹ káàárọ̀, Daddy." Duk da kasancewarsa yayan mamanta, amma Daddy take kiran shi saboda haka yaran shi ke kiran shi. "Káàárọ̀, my dear, báwo ni?" "A dúpẹ́ sir," ta amsa masa. Waje ta samu ta zauna a kujerar da ta saba zama, ta buɗe tsohuwar Tecno Y2 ɗinta, ta ga ko Stark VPN sun bata data, amma ba su bata ba. Bai fi minti 5 ba, Mommy, Timothy da Ronke suka iso dining ɗin. Zama suka yi aka fara addu'a. Ita kan tuni ta yi bismillah ta fara cin abinci. By the time suka gama "Our Father, we thank you for this wonderful meal. Father in heaven, bless this food for us." Ta riga ta kusa kammala ƙosanta. Tana gama cin nata abincin, ta yi godiya wa Ubangiji a zuciyarta. Ta tashi ta ɗau kwanon ta yi kicin da shi. A take ta wanke su a sink ta koma ɗaki. Ta sake gyara fuskarta sannan ta saka lip gloss kaɗan a lips ɗinta. Bakinta ba ƙarami ba ne, ko da yake an ce Yarabawa na da manyan lips, haka dai ta ji ana cewa. Sai dai lips ɗinta yana da kyau, don sama da ƙasan baƙi ne, tsakiyan kuma kamar irin light peach haka. Ta saka hijab ɗinta kafin ta ɗauko ID card nata ta saƙala shi a jikin rigarta. Naziha F. Abdulsamad aka rubuta a jiki. Daddy ya ƙwalo sunanta. "Funmilayo! So ti ṣe tán." Da yake sunanta na yare kenan, kuma a nan sun fi kiranta da shi. Da sauri ta ce, "Mo ti ń bọ̀ sir." Ta fito da sauri ta ce da Mommy da ke goge kan dining, "Ó dàbọ̀, Mommy." Mommy ta amsa da "Ó dàbọ̀, Funmi." Tuni Daddy na cikin mota shi da Tim. Tana shiga suka kama hanyar hotel ɗin da suke aiki. Daddy shine manaja na hotel ɗin. Idan Tim ya zo hutu yana yin part-time aiki a wajen. Naziha ma tun da ta gudo daga Kano gidan yayanta shekara guda kenan a nan take aiki. Kuɗin makaranta take tarawa. Daddy ko naira baya karɓa a albashinta. Cewa ya yi ta dinga tarawa, idan Allah ya sa ta ci JAMB ta samu school, kuɗin za su rage mata wasu abin. Suna isa hotel ɗin suka fito, kowa ya san wajen aikinsa, don haka ta yi wa Daddy sallama za ta wuce. Tim ya maki bayanta kaɗan ya ce, "Goodbye, my hipsy." Amma a hankali ya faɗa, ita kuwa ta ƙwala ƙara. Daddy ya san sun saba da faɗa tsakaninsu, shi yasa ya daka masa tsawa, "Adeleke." Sunan Tim na yare kenan. Da sauri ya ce, "Sorry, Daddy." Ita kuwa ta fara masa dariya ƙasa-ƙasa tare da gwalo ta wuce abinta. Hotel ɗin ba wani babba ba ne sosai, Dalilin da yasa ake samun customers sosai a wajen saboda yawanci mutane da ke tsoron kada a gansu a manya-manyan hotels, shi yasa suke gujewa irin ƙananan hotels da ba su yi suna ba, saboda ba za a yi tunanin suna wajen ba. Tana zaune ta samu Stark VPN sun bata data, don haka ta shiga Facebook tana ɗan duba labarai. Tana cikin scrolling Facebook feed kawai ta ci karo da wani post da aka saka hoton wani matashi da ya tafi da imaninta lokaci guda. He's damn handsome. Kyakkyawa ne sosai, gashi ya yi murmushi a hoton ya ƙara fito da kyawunsa. Abin da aka rubuta a saman hoton ta karanta, "Happy birthday, Dr. Sajid Usman Abdallah." Wow, such a beautiful name. Ta faɗi a zuciyarta, ta buɗe post ɗin ta ga wai 45th birthday ɗin shi ne. Kai, wannan ƙarya ne. See how young he looks. Ashe wai 45 years? Ko da yake zai yiwu tun da gashi su SRK, Salman Khan duk 53 years, amma ba za ka ce sun kai haka ba. Ta fara buɗe sauran pics ɗin tana saving ɗinsu. Wani pic ta gani tare da iyalin shi, matarsa da yaransa uku. Kai, such a perfect family. Sai kuma ta girgiza kai ta ce, yanzu babu perfect family a doron ƙasa, kowa yana fama da tashi matsalar. Kai, amma this guy is handsome. Ga matar shi ma mai kyau. Wasu kan dai Allah ya ba su duniya, kyau, kuɗi, suna duka. Ta shiga Opera ta browsing sunan shi, ai ko nan Google search engine ya nuna mata abin da take buƙata. Bata san me yasa kawai ta samu curiosity na sanin rayuwar shi. Ta fara karanta tarihinsa a bisa yadda Wikipedia ta rubuto, tun daga inda ya fito, inda ya yi karatu, ƙasashen da ya yi aiki, duk ta karanta. Ba abin da ya ƙara burge ta sai wani guri da aka ce ƙasar America ta karrama shi sati 2 da suka wuce a matsayin shi one of the best neurosurgeon in the world. To ma who is a neurosurgeon? Wani irin likita ne haka? Ta tambayi kanta. Bisi ce ta ƙwala sunanta. "Fumi, zo ki karɓi order na room 13." Da sauri ta mayar da wayarta cikin jaka, ta tafi karɓo order ɗin. Abuja. Kwanciya yayi a kan gado yana jinjina rayuwar Zaituna. Kwata-kwata a rayuwarta ta fi damuwa da abin da mutane za su ce fiye da abin da zai faranta masa rai. Countless times sun sha samun matsala akan irin haka, amma bata damu ba. Shi yasa ma wasu abin yake ɗaga mata ƙafa, baya complain a kai. Wata rana da ta posting wani picture a Instagram da Twitter page ɗinta, kamar yayi kuka saboda shigar da ta yi ba shiga ne da ya kamata wasu su gani ba. Amma haka yi ta ganin dubban comment wadda kusan duka maza ne. Wai da ya mata magana sai ta ce idan bata updating pictures ɗinta, followers ɗinta ba za su ji daɗi ba. Ranar tsabar takaici kasa ce mata komai ya yi. Zaituna na saukowa ta ce, "A yi haƙuri, Sajid baya jin daɗi, ya sha magani, zai kwanta." Ganin mai taron ba fitowa zai kuma yi ba, yasa aka fara watsewa a hankali a hankali. Duk da ranta ya ɓaci, amma haka ta daure bata nuna a fuskanta ba saboda kar mutane su gane akwai matsala. Masu gift sun ajiye sun yi tafiyarsu, waɗanda ba su zo da komai ba ma sun tafi. Kusan minti 40 kowa ya tafi, amma banda Sadi da ta ƙi tafiya. Suna zaune a kujera suna cin cake. Sadi ta ce, "Babes, kamar da kika sauko na ga ranki a ɓace. Ko kun samu matsala da Sajid ne?" Zaituna ta ce, "Bar shi kawai, ni na rasa gane masa. Wai me yasa ya tsane ki ne? Daga ya ganki sai mood ɗin shi ya canja. Kin taɓa masa wani laifi ne?" Sadi ta ce, "Oh, come on Zaituna, me zai haɗa ni da Sajid? Kawai dai kin san ana ta yaɗa gulmammaki a kaina, wai na ƙi zaman aure. Wasu suna cewa na bar gidan mijina saboda zan dinga karuwanci and all those lies they are spreading about me. Kin sani ai, ƙila shi yasa shi ma ya ɗauka gaskiya ne, baya son mu'amala ta da ke. Amma in dai don wannan ne, Sajid bai miki adalci ba, ai mutuwar aurenki ba laifinki ba ne ai." Sadi ta ce, "Na yi aure sau uku duk ban samu kwanciyar hankali ba. Ba sai na haƙura ba? At 38 years wani aure zan kuma yi? Na gaji. Kin san men are dogs." "No, no, no, no," in ji Zaituna. "Hell no, Sadi. Ki ce wasu mazan amma ban da my Sajid. He's too perfect for me. Though wani lokaci bana ganewa zuciyarsa. Amma I love him like that. Ke dai kawai baki sa'a ba, amma ni nawa mijin is the best husband anybody could ever had.
Kyau, ilimi, kuɗi da dukiya. And when it comes to that thing, he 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 he, ta yi dariya. My Sajid is the king. Duk jarabarki sai dai ki bar shi, amma sai ya wujijjiga ki ya kai ki 360 degree and will still do more. Ta ci gaba, kin ga kujerar nan da muke zaune? Wow, we did it here ya fi sau biyar. In fact, asali dama my Sajid like it in couch. Like when we were in Germany, we did it on the dining table in the kitchen, in his study room. Kai, ba mu da specific place ma. Sadi ta baza ido tana kallon ta cike da sha'awan Sajid. Ina ma ita ce mamallakin Sajid. Ta tuna sau ɗaya a rayuwarta da ta same shi, irin daɗin da ta ji. Kuma Zaituna, ya kuke ji da yaran? Ba kwa tsoron su shigo su same ku a falo ko kuma mai aikin ku ta leƙo ta gan ku? Zaituna ta sake baza baki tana ba ta labari. Kin san dai suna zuwa Islamiyya da yamma. Wancan babar kuma akwai sanda ta tafi ƙauyensu. So muka sha sha'aninmu. Kin san Allah Sadiya, idan da Sajid kika aura tun farko, da ba za ki taɓa iya rabuwa da shi ba. Shi yasa ni ma I can't live without him. Sadi ta ce, "You are lucky, my friend." Sadi ta fi awa tana jiran ko Sajid zai sauko ta gan shi ta ji daɗi, amma bai sauko ba. Shi kam tuni ya yi bacci, ganin ba fitowa zai yi ba, gashi duk Zaituna ta tayar mata da sha'awa, ya sa ta mata sallama ta tafi don ta nemi wanda zai biya mata buƙatanta. Suna zuwa ma'aikatar tasu ta fito daga motar, wani security ya karɓi jakarta suka shiga ciki. Fitowa ya yi daga motar ya nufi wajen wata bishiya mai inuwa ya zauna. Ya fito da wayarsa ya buɗe hoton iyalinsa da ke kan screen ɗin. Tuni hawaye ya cika idonsa. Ya daure ya shafa fuskar matarsa ya ce a zuciyarsa, "Na yi nadama mai yawa Aisha. Kin sha cewa hankalinki bai kwanta da aikin da nake yi ba. Na ce miki ƙasata nake yi wa hidima. Ashe duniya babu gaskiya yanzu. Mugayen mutane sun yi yawa a doron ƙasa. Bayan abin da aka muku, na ƙara yarda cewa mutum mugu ne." Wayarsa ce ta yi ƙara. Ya duba sunan Agent SY ya amsa kiran. "Hello SY, ya aka yi?" Daga ɗaya ɓangaren SY ya amsa, "Oga, kana lafiya, ya ayyuka?" "Ba wani, kana so ka tambayi information ne kawai. To ka sani ban samu komai ba for now." Yarinyar ta sama shegen ji da kai, ɗazu wallahi saura kaɗan na make ta. "Yi haƙuri oga, na san ka fi ƙarfinta, but I really need information. Ka san akwai case akan babanta, and ina buƙatar a bani na yi handling. Ban san me yasa ba, ina ta wasu irin mafarkai akan garin Kaduna. Kuma ka san I used to follow my instinct." Murmushi yayi ya ce, "Agent Shabbir kenan. Ka dai yi a hankali, yanzu mutane irin ku masu gaskiya su ake hallakawa. Ka ga inda son bin gaskiya ya jawo mini." "Haka ne oga, amma Allah zai taimaka mana, and thank you for the help." "Ba komai SY, zan yi ƙoƙari na nemi information kafin Aliya ta yi hutu." Kusan ƙarfe 1 na rana ya nemi masallaci, aka ce ba masallaci a ma'aikatar. Abin ya ba shi mamaki, kawai ya fita ya gangara ƙasa ya je wani masallaci ya yi sallar azahar. Tana fitowa kai tsaye wajen mota ta nufa, sai dai wayan ba driver. Gashi dama yunwa take ji saboda ko breakfast ba ta yi ba. Wani dogon tsaki ta ja ta ce, "Lallai wannan direbar ya cika tantiri. Ina kuma ya je?" Wani security ta kira ta tambaye shi ko ya ga inda driver ɗinta ya je, ya ce mata ya je sallah. Kutumelesi, don iskanci bai gama aiki ba zai tafi sallah? "Hajiya, gashi nan ma tahowa," in ji security ɗin. Ƙura masa ido ta yi tana kallon sa tun daga sama har ƙasa. Baƙi ne ba sosai ba, yana da saje da gashin baki amma ba mai yawa ba. Yana da tsayi ga faɗi, da ka gan shi ka san ƙaƙƙarfa ne zubin sojoji. Yana da kyau, masha Allah, ga kwarjini. Yana sanye da goggles baƙi saboda ana rana. Shadda light blue ya saka, ɗinki half jumper, babu hula a kansa. Har ya ƙaraso bata daina kallonsa ba. Yana zuwa ya mata sallama zai buɗe mota. Nan hankalinta ya dawo jikinta ta ce, "Kai ɗan rainin hankali, da izinin wa ka fita sallah?" Tsayawa ya yi bai juyo ba, ya ce, "Bana buƙatar izinin kowa wajen bautawa mahaliccina." "What? Wato ma kai ustaz ko? Za ka nuna ka fi kowa son yin sallah." Bai kula ta ba ya shige cikin mota. Cike da takaici ta shiga cikin motan ita ma ta ce, "Kai, kai ni nearest eatery na ci abinci." Kamar da mota take magana don ko motsawa bai yi ba. "Kai, baka ji na ne?"
Na ce ka kai ni na ci abinci, still shiru, sai ma wayarsa da ta ga ya fara dannawa. A harzuƙe ta ce, "Kai ustaz, you are fired tunda ba za ka." Bata ƙarasa ba ta ga ya fita a motar, hankalinta ya tashi. Gashi tana jin yunwa, gashi ba ta tuƙa mota saboda matsalar da take da shi. Gashi kafin ta koma cikin ma'aikatar ta nemo mai driving ɗinta wani ɓata lokaci ne. Kawai ta kira mom ɗinta cike da shagwaɓa ta ce, "Mommy, driver da kika kawo min yana da taɓin hankali, ya ƙi ya kai ni na ci abinci." Mom ta ce, "Kar ki damu, bari in kira shi na ji." Minti 2 sai gashi ya dawo, ya shiga cikin motar. Ya juyo ya kalle ta ya ce, "Kin ci sa'a Hajiya ta ce min baki san sunana ba, amma daga yau kika sake kirana da kai, zan bar miki aikinki." "To miye sunanka?" Ta tambaya a tsorace. "Alyasa'a," ya ce mata. "Me kuma Aleyi? Kar ki nemi ki ɓata min suna, don sunana mai daraja ne, sunan Annabi ne. Idan ba za ki iya kiran sunan ba, ki ce Ali, ya fi sauƙi. Haka wasu suke ce min." Ta yatsuna fuska, "What a funny name, wai Alisa." "Ke!" Ya daka mata tsawa. Ya cire goggles ɗinsa, ya juyo ya kalle ta da kyau, ya ce, "Don baki da hankali sunan Annabi ne funny name? Sunan da Allah ya kira a Ƙur'ani shine funny name?" Gaba ɗaya ganin idonsa ya sa ta tsorata matuƙa, kamar ta sake fitsari. Cikin i'ina ta ce, "Wallahi na tuba, ban taɓa jin sunan ba ne." "And so what? Dan baki taɓa ji ba sai aka ce ki maida shi abin dariya? Saboda baki san darajar Annabi ba?" Ganin ya ƙi ya ɗauke idonsa a kanta, gashi yadda yake magana kamar zai dake ta, ya sa ta ce, "Astagfirullah, Allah ka yafe ni." Ya juya ya tada motar tare da cewa, "Ko da yake ke kika sani." Sun yi nisa da tafiya kafin ta iya sauke numfashi mai kyau. Cikin zuciyarta tana cewa, "Gaskiya dole mom ta kore ka, ba zan iya aiki da ustaz ba." Ganin za su wuce wani restaurant bai tsaya ba, ya sa ta ce, "Al, don Allah na kira ka da AY, zai fi min sauƙi." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ba matsala." Ta haɗiyi yawun wahala. Ta daure ta ce, "AY, ka tsaya a nan, zan shiga restaurant ɗin nan." Ita ba ma abincin ne ya dame ta yanzu ba, tsabar tsoratar da ita da ya yi ya sa take jin wani masifaffen fitsari. Tana fita kai tsaye toilet ɗin restaurant ɗin ta wuce, da ta fito kuwa ruwa kawai ta siya ta fito saboda ya sa ta losing appetite. Kai tsaye gida ta ce ya kai ta, tana Allah Allah su isa gida ta gaya wa mom a kore shi. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.